Fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Ali Nuhu, ya tofa albarkacin bakin shi dangane da wannan balahira ta Adam A. Zango wacce ta ɗauki hankali a shafukan sada zumunta. Sanin kowa ne cewa jarumi Ali Nuhu shine shugaban duk wasu masu shirya fina-finai a Najeriya baki ɗaya. Kuma jarumi Ali Nuhu na da girma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, kuma ana ganin girman shi sosai. Duk da dai cewar jarumi Adam A. Zango ya sha alwashin cewar kar wani daga cikin masana'antar ya kirawo shi ya ce zai ba shi haƙuri ko kuma ya dakatar da shi daga wannan abu da ya fara, amma dai an ci nasara daga ɓangaren nashi na Ali Nuhu, ya samu damar zantawa da Adam A. Zango, inda har ya dakatar da shi daga ci gaba da wannan fallasa da yake yi. Sannan jarumi Ali Nuhu ya bayyana a shafinsa na Facebook cewar a yanzu haka dai jarumi Adam A. Zango na cikin ƙoshin lafiya kuma ya dawo cikin hayyacin shi. Dama can fushi ne ya saka shi yin wannan abubuwa, kamar yadda kowane ɗan adam yakan iya yin mummunan hukunci a duk lokacin da yake a cikin fushi. To dai yanzu haka za a iya cewa komai ya daidaitu, sannan ana jiran dawowar Adam A. Zango daga ƙasar Ghana. Bayan ya dawo sai kuma a zo a san me ya kamata a yi domin shawo kan wannan matsala da ta baibaye zuciyar jarumi Adam A. Zango, amma ya yanke shawarar tona dukkanin wani asiri da yake a cikin zuciyar shi wanda ya daɗe yana yin ƙuna tare da sosa masa rai. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ka magance wannan lamari, mu kuma Ubangiji Allah ka ba mu lafiya, ka inganta lafiyar mu, sannan ka kare mu daga sharrin maƙiya da mahassada da munafukai da 'yan gulma. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka ba mu mataye na gari, amin summa amin.